Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Ga wata babbar dama ta ƙara samuwa kamar irin ta kwanaki da muka taɓa kawo muku ta FBS Broker da suka yi wani contest na $140 da kuma $50, wanda a wannan lokaci na san mutane da yawa sun cira kuma sun ji daɗi sosai, don ni ma ina ɗaya daga cikin wanda muka ci moriyar wannan contest. So yanzu irinsa ne wanda WikiFX ne su kuma suka shigo da wannan. Wannan shi ne wato the largest a yadda suke faɗa na demo contest da ake yi, ko in ce da aka taɓa yi a tarihin forex, wanda za ku gan shi kamar haka. Ga shi nan za ku ga title ɗinsa, ga shi nan: "The World Top Forex Demo Trading Contest will take place with 100,000 USD prize", wanda demo account ne za su buɗe ma, za su sa ma wato $100, $100,000 a ciki, za ka yi trading da ita. So in mutum ya yo scrolling ƙasa, za ku ga ga bayanai nan na contest ɗin, wanda yana da kyau mutum ya tsaya ya kakkaranta sosai. So ga su nan dai, bayanan suna da yawa sosai, wanda duk wanda yake da ra'ayi, yake da sha'awa, idan ya shigo ya karanta, za ku ga bayanai ne ga su nan da yawa a kai. So ga waɗanda kuma ba su da account da wannan WikiFX ɗin, idan suka shiga cikin link ɗin da za mu ajiye muku a description, so ga guri nan sama, wannan layi-layin guda uku, wanda idan mutum ya shiga nan gurin zai ga inda zai sa wato zai yi registration idan ba shi da register. Idan kuma mutum yana da register, shi kenan. So da ka shiga nan za su ce ka yi register, sai ka yi register. So sannan kuma da ga waɗanda suke buƙatar application ɗinsu, idan ba ka da application, ga guri nan a ƙasa an sa download, da ka taɓa shi zai kai ka wato wajen da za ka yi download ɗin application ɗinsu, wanda za ku ga akwai WikiFX Google Play, sannan kuma akwai WikiFX. So sai mutum ya zaɓi wanda yake so. So da ka taɓa wannan na Google Play ɗin, wannan shine na farko, zai kai ka direct cikin Play Store. So in ya kai ka cikin Play Store, zai nuna ma wato application ɗin nasu, gashi nan kamar yadda kuke gani, WikiFX Broker Regulatory App. So kawai sai mutum ya taɓa install, idan kuma kana da shi, shikenan, sai kai updating. So gashi nan na taɓa installing, gashi nan ya tafi yana installing. So bari mu jira shi ya gama, sai na taɓa open. Gashi nan na taɓa open. So da ka taɓa open zai nuna ma kamar haka, kamar da yadda kowane application yake. So gashi nan zai baka dama ka zaɓi language. So gashi nan yana kan English, bari na bar shi kawai, sai na taɓa next. So gashi nan zan taɓa next, sai mu tafi abu na gaba. So da ka zaɓi language, in ya kawo ka nan, sai ka rinƙa wato wiping ɗinsa, ko in ce ka rinƙa slicing gefe. So gashi nan ya nuna ma "See information, looking for cooperation". So sai ka taɓa kawai wannan "Experience now". So wannan ita ce fuska ta farko da application ɗin zai kawo ka, wanda gashi nan za ka ga, sai ka sa agree and continue. So wannan shine yadda fuskar wato FX WikiFX yake, wanda application ne na regulatory na duk wani broker da suke harkar forex. So gashi nan za ku ga ya nuna mana mu yi login. So da ka taɓa wajen login zai nuna ma haka, sai ka zaɓi, sai ka sa detail ɗinka. Da ka sa detail ɗinka, shikenan. Kun ga gashi nan na shigar da detail ɗina. Yanzu na riga na yi sign in a cikin wannan application, wanda ta nan gurin za mu shiga in Allah ya yarda, sai mu nuna muku yadda mutum zai register ɗin contest demo account ɗin nan. So yanzu bari mu koma home, tunda yanzu muna cikin me ne. So idan muka dawo ɓangaren home, a nan za mu ga duk wani bayanai. So gashi nan, bari mu dawo home ɗin. Gashi nan na taɓa home, za ku ga wani blue rubutu a tsakiya-tsakiya, an rubuta demo contest. So kun ga ya ɗauke, so amma still yana nan, za ku ga ya zama kamar wani an yi circling ɗinsa, an rubuta hot. So shi mutum zai taɓa. So bari dai na nuna muku shi sabida ya shiga cikin rububi, kar wasu ba su gan shi ba. So za ku gan shi a nan gefe, kun gan shi nan a alamar wannan an rubuta hot. So nan gurin mutum zai taɓa. So da ka taɓa shi ya buɗe ma kamar haka. Za ku ga gashi nan demo trading contest, wanda gashi nan already an riga an fara registration, wanda za ku ga saura kwana 24 da kuma awa 2 a rufe registration. So da mutum ya zo nan gurin, sai ya tsaya a nutse ya karanta. Gashi nan demo trading wiki trade, wannan demo trading World Cup first in 2023. Gashi nan za ku ga ga date ɗin nan wanda ya rage na registration. So Waɗanda suke da ra'ayi, suke da sha'awa, kuma suke buƙatar su fara harkar forex, ba su da jari, so wannan dama ce mai kyau da mutum Allah ya taimake shi. So za ku ga ga position ɗin nan, ga reward nan da za su bayar. Wanda ya zo na ɗaya za a ba shi $600, wanda ya zo na biyu za a ba shi $300, wanda ya zo na uku za a ba shi $500. Ok, 600,000, dubu wannan. So sai kuma wanda ya zo na biyar za a ba shi $1,000, sai kuma wanda ya zo na shida zuwa na 100 su kuma za a raba musu gold guda 1,000, wanda gold ɗin nan shi ma a take za ka siyar da shi ka samu ɗan canjin ka. So sai kuma in mutum ya yo ƙasa zai ga ga sponsors nan, wato waɗanda platform na forex da kuma brokers da suka ɗau nauyin shi wannan contest trading ɗin. Za ku ga ga su nan a ƙasa. In mutum ya yo ƙasa, ga investors, education, sponsors nan. Wato kun san akwai investors, sannan kuma akwai traders. So ga na investors nan, sannan a ƙasa kuma ga wato platinum wato sponsors, wanda akwai forex.com, akwai DXM, sannan akwai FXTM. So waɗannan su ne ga su nan. Sai kuma na ƙasa akwai standard sponsors, wanda ga su nan akwai JDR da sauransu. So idan kuma mutum ya yo ƙasa, ga inda contest rule ɗin nan yake. So wannan shine abu mai muhimmanci da mutum zai tsaya ya karanta. A nan mutum ma zai gane cewar zai iya wato making ɗin wannan abun ko kuma a'a. So in mutum ya tsaya ya karanta duk waɗannan bayanan, a nan zai fahimta, musamman wannan gashi nan inda aka rubuta contest rule ɗin nan, wanda shine mutum zai ga date ɗin da za a fara da kuma date ɗin da za a gama da kuma date ɗin da za a yi distribution na prize ga waɗanda suka yi winning. So duk a nan mutum zai gani. Sannan ga ranking na rules nan a ƙasa. So duk in mutum ya tsaya a nan gurin, zai tsaya ya karanta dalla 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 dalla, sai mutum ya gane inda aka dosa a wannan contest ɗin da za a yi. So duk irin wannan abun, idan mutum bai tsaya ya karanta rules da regulation ba, zai iya zuwa ya je ya yi aikin banza, daga baya kuma ya zo bai samu wani abu ba, so ya dinga blaming ɗinsu. So a irin wannan rules ɗin shine mutum in ya tsaya ya karanta zai fahimci yadda abin yake, kuma a nan mutum zai iya ganewar zai iya yi ko kuma ba zai iya ba. So idan ka ga abubuwan da za ka iya ne, sai ka tsaya ka yi. Idan kuma ka ga abubuwan da za su baka wahala ne, sai ka haƙura da shi. So amma dai muna sa ran mutane su shiga su yin, sabida ba a san inda za a dace ba. So duk dai gashi nan za ku ga ga ranking rules nan, ga su nan abubuwa ne da yawa. Mutum ya yi scrolling a hankali a hankali a hankali, mutum ya rinƙa tafiya ƙasa har zuwa inda mutum zai je ƙarshe. Gashi nan participation description. So duk dai abubuwa ne da suka shafi rules na shi wannan contest ɗin, wanda dole sai mutum ya tsaya ya karanta sannan zai ga ina aka dosa. Sannan gashi nan the committee of the first Wiki Global World Cup Demo Trading Contest. Kawai sai mutum ya taɓa sign up in ya gama karantawa kuma ya gamsu da abubuwan da suka faɗa. So gashi nan na taɓa wannan. So gashi nan zai ƙara nuno mana wajen wato investors, education, sponsors. So a nan gurin ne mutum zai zaɓi broker da zai shiga ya yi trading ɗin da su. So za ku ga ga brokers ɗin nan da yawa. So ya danganta da wanda mutum yake so. To ni bari na zaɓi wannan na ƙasa ɗin nan, wato FXTM ɗin nan broker, su zan zaɓa tunda na ga sun fi kusa da ni. So abin da ya sa zan zaɓe su sabida na ga suna da branch a Najeriya. Za ku ga wasu broker ɗin ba su da branch a Najeriya, amma FXTM ɗin nan suna da branch a Najeriya. To gashi nan na zaɓe su. So bayan na zaɓe su, ga su nan sun nuna min wato suna da type na guda biyu. Akwai newbie mode ɗin nan, sannan akwai professional, amma professional ɗin na ga sun sa coming soon. So dole sai dai mutum ya zaɓi na farkon nan. To gashi nan na zaɓe shi. So gashi nan na taɓa new demo ɗin nan. So gashi nan sai kuma type of account ɗin nasu. So a nan gurin sai mutum ya zaɓi wane irin account yake so, wanda za ku ga akwai na farko standard account, gashi nan demo fund za su sama wato 100,000 ɗin nan, sai kuma low spread, sannan kuma low handling fee. So idan mutum yana son wannan na farkon sai ya zaɓe shi. Idan kuma na biyu kake so, STP account, shi ma gashi nan akwai demo ɗinsa da za su sama 100,000, sai kuma low spread, sai kuma no handling fee.
So shi ma idan mutum yana so sai ya zaɓe shi. Sai kuma na uku, wato ECN account, shi kuma demo fund ɗinsa shi ma 100,000, sai kuma no spread, sannan no handling fee. Bari na zaɓe shi, na taɓa next. So kowa zai zaɓi wanda yake so ne, amma ni na zaɓi na ƙarshen nan. So gashi nan, sign up successful. So wannan shine account detail ɗina wanda ba zan yi wasa da shi ba. Yanzu haka zan yi screenshot ɗinsa saboda na san nan gaba zai yi amfani, za a buƙace shi. So duk wanda ya rijista, duk wannan shine step by step da mutum zai bi ya rijista da wannan contest ɗin da za a yi insha Allahu, wanda saura kwana 24 a fara yin sa. So gashi nan na yi screenshot sabida gaba. So yanzu bayan mun riga mun gama, kawai za mu taɓa sign up now ɗin nan. So gashi nan already mun riga mun gama rijista kenan. Ga demo wiki mode wannan trade ɗinmu, wanda gashi nan total asset $100,000 sun riga sun sa mana. So gashi nan, sannan ga yadda abun yake. So a nan gurin kamar mun riga mun gama komai, yanzu abin da za mu jira kawai shine lokaci, wanda so ba mu sani ba ko a cikin nan za a yi trading ɗin ko kuma a terminal ne, MT4 ko MT5. So zuwa yanzu dai sai lokacin ya yi. So yanzu gashi nan, za ku ga in muka shiga wajen wato order ɗin nan, za ku ga ba wani order. So idan ma muka shiga wajen history, ba wani abu tun da ba mu yi wannan ba. Sai kuma wajen settings. Wajen settings shine inda mutum zai ga notification da kuma in za ka yi cancelling wato demo account ɗin naka, idan kuma za ka yi duk dai wani saite-saite da kake so duk ka yi, gashi nan a cikin settings. So wannan kenan. So duk wani dai bayani gashi nan kamar yadda kuke gani, sai mu jira lokaci insha Allahu. So a nan za mu dakata sai kuma wani lokacin. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing. Mun gode, mun gode.